Bai san iya albarkashi ba. Na farko dai, wani abu ne daga Allah kurum yake bayar da shi, daman kayan shi ne. Shi yasa ake so mutum ya sallama cewa na sani. Babu wani malami da zai zo ya zauna a kujera yana karantar da mutane ya ce wai duk abin da yake faɗa ya san me zai faɗa kafin ya zo. A'a, yana duba wani abu dai. Sauran bayanai, wasu abubuwan kuma suna zuwa ne haka Allah yake kawo su kawai. Mutum zai kawo ayoyi, wallahi kafin ya zo ya zauna bai yi tunanin ayoyin ba, bai ɗauko su ba, amma yana cikin bayani kuɗin sai wuf, sai Allah jefa masa aya, sai ya ga ana gaya mai a kwalwarsa, ai ga aya kaza, ai ga hadisi kaza, ai ga aya kaza. To wannan abin buɗi ne daga Allah, ba ƙoƙari ba, ba wai ko nacin karatu ba, a'a, akwai tawfiqi min Allah. Kaji ɗaya? To don haka ake so idan an yi karatun a da can ɗaliban ilimi rubuta shi suke yi. In malami ya zo yana karatu, yana sharhin littafi ko yana karantarwa, to rubuta ake. To yanzu himmar tana yin ƙasa-ƙasa, amma kuma an samu wasu abubuwa da suke haddace karatun, shine rikodin ɗin da ake ɗauka, da ake kiyayewa, da ake. Yanzu ga mu nan iya masallacin nan mu ɗari kaza ne muka ji, amma yanzu karatun nan duk duniya ana gani, ko ina ba inda in dai akwai network ana iya kunnawa, to za a gan shi. Kuma daga nan zuwa shekara 1000 yana nan a ajiye. Kaga an yi hifzinsa, kaga an kiyaye shi, kaga an killace shi. To ana yin karatuka ana ɗauka. Ɗaukan karatu ana nufin a yaɗa ne. Wallahi a nan masallacin, yan uwana, sau da yawa mun sha zuwa za mu yi karatu. Ga Malam Ali, yawwa, dattijo gashi. Sau da yawa mun sha zuwa za mu yi karatu, ga mai ɗauka wa Malam Jafar nan karatu. Idan ya zo ya duba gefe ya ga bai ga Malam Ali bai zo ba, sai ce, "Ina Malam Ali?" Shi ya makar bai zo ba. Sai ce, "To ai tambayoyi." Wallahi Malam Jafar sai ya ƙi yi karatun saboda ba a yi rikodin ba. Malam, mun maimaita Ahkamul Jana'iz a nan gurin saboda da Sifat Salatin Nabi mun maimaita a nan saboda me? Saboda farko ba ɗauka ba. Sheikh Muhammad ibn Salih al-Usaimin rahimahullahu ta'ala, idan mutum ya zo zai mai fatawa, sai ya ce da shi, "Amma aka musajjil, akwai abu rikodin?" Usaimin, "Amma aka musajjil, kana da abu rikodin?" Aka ce a ba mafi. Ce a ai ba na so ne na faɗi saboda ilimi ba a so ya ɓata. Ya ce idan ka ɗauka wani zai je ya ji amfana. Malam, ka duba yadda suka muhimmatu wannan littafin Zadul Mustaqni ɗin. Ai Sheikh Muhammad ibn Salih al-Usaimin ai bai zauna a gidansa ai ya rubuta sharhin da kansa ba. Sharhin da yayi ne a majalisin karatu, ɗalibai suka rikodin ɗinsa a kaset, suka je suka saurare, suka daɗa rubuta shi. Yanzu mu ɗaliban ilimi da ake zama gurin malamai suna karatu, su sha bincike su karatu, ɗalibi nawa ne ya je ya ɗauko Bulugul Marami ko Sahih Bukhari ko tafsiri ko kaza ɗin wani malami da ya fassara? Allah ji kan Malam Jafar, Allah ya masa rahama. Tun yana raye ya ta faɗa, yana ta koyarwa cewa a fassara a rubuta, a fassara a rubuta. Ba na mantawa rubutun da ya fara cewa mu yi, wata lacca da aka yi bi ta zai dai yasa aka ɗalibai aka rubuta, aka zo aka buga shi da zai zo.